Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hanna, kashi na 11, wanda wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. A nan Hajiya Hindatu ta ajiye jakarta a kan kujera ta kishingiɗa a kan kujera. Ta ce da Hanna, zo ki zauna baƙuwa, ke ma na san kin gaji. Hanna ta yi murmushi, dukkan sassan jikinta ya ɗau sanyin na'ura. A fakaice kallon alatin da suke jibge a falon take, tana tambayar zuciyarta abin da bata sani ba, bata taɓa gani ba kuma. Saurayin ya je wajen wata waya wacce take saƙale a jikin bango ya ɗauka yana latsa wasu lambobi. Can da aka jima ya ce, "Hello Hajiya, ga anti ta dawo, ashe wai Nijar ta je." Hajiya Hindatu ta tashi zaune ta ce, "Hajiyarku kake gaya ashe Nijar na je ko? Dama haka kake ko kai komai aka yi da kai sai ka faɗa." Ya zo a sanye ya zauna a kan kujera ya ce, "Anti dole fa Hajiya ta san kin dawo, kuma ina kika je tunda neman ki ake yi tuntuni." Hajiya Hindatu ta ce, "Hajiyar tana asibiti ne ko kuma tana ofis? Yaya mai jikin, ina tambayar ka baka bani amsa ba." Ya ce yana can ya ji sauƙi. Ta ce, "Bari in je in yi sallah sai mu je mu dubo shi ko? Har yanzu ba su sallame shi ba? Yana Premier Hospital ne ko kuma yana Aminu Kano?" Ya ce yana can dai. Ta ce, "Wai me ke damun ka ne? Duk da ƙyar kake magana na lura." Hanna ta ce, "Wani ne ba shi da lafiya? Allah ya sauwaƙe." Hajiya Hindatu ta ce, "Wallahi mai gidan ne ba shi da lafiya, yana asibiti." Hanna ta girgiza kai ta ce, "Kai, Allah ya sauwaƙe masa. Ciwon ya tsananta ne haka har da kwanciya a asibiti, me ya same shi?" Ta ce, "Ciwon zuciya ne yake damun shi, sosai yake fama da shi." Hanna ta ce, "To Allah ya ba shi lafiya." Hajiya Hindatu ta ce, "Amin tunda amin summa amin. Gaban ɗaki nan shigar su mu yi awwala tunda ko azahar ma ba mi ba, gashi 3:30 yanzu la'asar ta kusa." Hanna na biye da ita har wani katafaren ɗaki mai ɗauke da wani ƙayataccen gado a cikin ɗakin kuma da wani ƙayataccen banɗaki. Hajiya Hindatu ta ce, Hanna ta shiga banɗakin ta yi awwala, idan ta fito sai ita ma ta shiga. Hanna ta shiga banɗakin sai da ta sha kallo ta gaji sannan ta yi awwala ta fito. Hajiya Hindatu ma ta shiga ta ɗauro awwala. Suna idar da sallah azahar sai kawai suka yi la'asar lokacin yayi. Hanna na tahiyar ƙarshe Hajiya Hindatu ta idar tana jan carbi, suka jiyo ana rabsa kuka kuka kamar na mutuwa a babban falo. A guje Hajiya Hindatu ta fita. Hanna kuma ta hau sauri tana so ta idar da sallah ta je ta ga me ke faruwa. Hanna ta ji ihun ya ƙara ƙaruwa da Hajiya Hindatu ta fita. Kuka kawai suke yi. Hanna ta fita da sauri ta iske mata maƙil a falo ana ta kuka. Hanna ta yi kasake tana kallon su, bata san me ya faru ba balle ta san me za ta ce musu. Hajiya Hindatu ce ta taso ta zo ta kama hannun Hanna ta kawo ta tsakiyar matan nan waɗanda suka doshi su 20. Hanna ta durƙusa a ƙasan kafet ta gaishe su. Wata kamilalliyar dattijuwa ne mai kyau ta hango, duk idonta ya kumbura tsabar kuka. Hanna ta juya ta kalli Hindatu ta ce, Tsohuwar ta juya ta kalli Hindatu ta ce, "Ramla, wace ce wannan?" Ta ce, "Wannan ita ce Hannar Haisam." Su duka suka buɗe ido da baki suka ce, "Hanna kuma? Hanna ce wannan?" Suka ce, "Hanna, a ina kika nemo ta kuma?" Ta rushe da kuka ta ce, "Har Nijar na je na nemo ta." Sai gaba ɗaya suka rushe da kuka su ma. Hanna ta kasa gane abin da ake nufi, kanta ya ɗaure, abin ya ba ta mamaki. Ta ce, "Me ke faruwa ne, a ina nake a nan?" Hajiya Hindatu ta goge hawaye ta ce, "Hanna, nan Kano ne." Ta nuna wannan dattijuwar matar ta ce, "Wannan kuma ita ce mahaifiyar Haisam." Ta nuna wannan saurayin ta ce, "Wannan kuma Izuddin ne, ƙanin Haisam ne. Ni kuma ba sunana Hajiya Hindatu ba, sunana Ramla, ni ce matar Haisam." Hanna ta zabura ta miƙe tsaye ta ce, "Ramla, me ke faruwa, me na yi miki kuma?" Ramla ta jawo hannun Hanna ta zauna da ita ta ce, "Zauna zan baki labari yanzu yanzun nan." Hanna ta koma ta zauna a sanye ta tattara hankalinta baki ɗaya tana sauraron Ramla.
Ramla ta share hawayen da suka cika mata ido ta ce, Hanna, Haisam yana son ki, babu wani mai son ki a duniyan nan da ya wuce Haisam. Haisam ya fi kowa ƙaunar ki a cikin duk masu son ki a duniya. Hanna ta ce, Ramla, me yasa kika ce haka? Ramla ta ce, abin da yasa na ce haka shine Haisam bai taɓa yin soyayya ba sai a kanki. Bai taɓa ganin wata 'ya mace ba a duniya da ya ji yana son ta kamar ki, Hanna. Hanna ta ɗago ta kalli Ramla ta ce, amma Haisam ke ya fara sani kafin ma mu haɗu da shi, har ya yi miki alƙawarin zai aure ki. Ramla ta girgiza kai ta ce, Haisam ya san ni tuntuni, amma ba so na yake ba. Allah ya jarrabe ni da tsananin son Haisam tun muna Amerika. Idan sun je hutu gidanmu, na sha sanarwa mahaifiyata sai ta ce kada ma in fara, ba zai yiwu ba, saboda mahaifiyar Haisam ƙawarta ce, ta sha gaya mata cewa Haisam ba shi da ra'ayin soyayya, ya ce shi bai taɓa jin yana son wata ba, ba kuma ya ganin ba zai taɓa ji ɗin ba. Har muka dawo ƙasar nan, amma na ƙi haƙuri na ci gaba da cusa soyayyar Haisam a zuciyata. Na dinga ƙoƙarin nuna Haisam irin soyayyar da nake yi masa, amma sai yake nuna min bai san abin da nake nufi ba. Da na ga haka sai na dinga bin ta hanyar iyayenmu don na samu Haisam. Da farko mahaifina na samu na gaya masa kukana akan in har ba a bani Haisam ba zan kashe kaina. Mahaifina ya lallashe ni ya ce duk mai sauƙi ne zai samu mahaifin Haisam. Haka kuwa aka yi. Mahaifina ya je ya samu abokinsa mahaifin Haisam ya shaida masa buƙatata, saboda da sanin ra'ayin Haisam don sanin ra'ayin soyayya Haisam a kaina bai amsa masa kai tsaye ba, sai da ya ce zai tuntuɓi Haisam zai kuma yi shawara da mahaifiyar Haisam. Kusan shekara guda ba mu ji wata cikakkiyar amsa ba daga gidan su Haisam. Hakan ya sa muka san cewa Haisam ya ƙi amincewa ne, ya sa babu wata cikakkiyar amsa da na ji game da buƙatata a kan ni fa har yanzu ina son Haisam. Babu irin kalmar da mahaifina bai furta min ba wajen wayar min da kai akan in cire son Haisam. Ina son maso wani ne. Na ƙi, na ce lallai ni sai Haisam. Haka na zo na yi yajin cin abinci. Na ƙi ci na ƙi sha, kawai ba ni da aiki sai dai na ƙulla kaina a ɗaki na ta kuka. Iyayena suna ta lallashi na akan na canja ra'ayina. Shi kuwa Haisam bai san ma abin da nake yi ba. Yana can jami'a yana karatunsa. Ƙawarki Rauda ƙanwata nake aike da wasiƙa ta domin ta shaidawa Haisam halin da nake ciki, amma bai taɓa bani amsar wasiƙata ba. Ko lokaci duk sanda na je gidansu kuwa. Ko idan na je gidansu baya ce min komai, ko da za mu yi ni kuwa ba zai ce min uffam ba. Haka idan ya zo gidanmu wajen Auwal yayana abokinsa, idan muka gaisa babu abin da zai sake ce min, ko hira nake musu bai cika sa baki ba. Mahaifina ya ga na damu sosai a kan Haisam, shi ne ya je ya sake samun mahaifin Haisam suka zauna suka yi magana. Sosai mahaifina ya nuna ɓacin ransa ya ce ba yadda za a yi su ce Haisam ya ƙi amincewa tunda ba shi ya haife su ba, su suka haife shi, in har suna so za su san yadda za su yi su sa ya fahimta dole ya amince. Gudun kada abokantakarsu ta ɓaci, mahaifin Haisam ya kira Haisam ya ce ko ya ƙi ko ya so sai ya aure ni. Da farko mahaifiyarsu ta ƙi ta ce ba zai yiwu a yi wa ɗanta auren dole ba, tunda ya ce ba shi da ra'ayin soyayya, ga shi yanzu karatu yake, a lokacin yana shekararsa ta ƙarshe a jami'a. Mahaifiyar Haisam dai ta ga abin zai koma tashin hankali tsakaninta da mahaifana da kuma mijinta, sai ta amince ta ce a yi auren, ta ci gaba da lallaɓa Haisam ya yarda a yi bikin. Da aka zo sa ranar aure Yaya Habib sai sa ranar auren Yaya Habib sai aka haɗa da mu. Aka sa ranar aurenmu shekara ɗaya daidai lokacin da Haisam zai gama bautar ƙasa, ni kuma na gama sakandare, sai a yi bikin. Har lokacin da aka sa mana rana Haisam bai taɓa zuwa gidanmu ba da sunan wai ya zo zance. Ni ce kullum nake yi masa waya musamman da tsakar dare. Yana amsa min wayar amma wani lokacin sai ya yi barcinsa kawai ya bar ni a layin waya ina ta magana ni kaɗai.
Haka cikin hirarrakin da muke akwai wasu tambayoyi da nake yi masa. Bai taɓa amsa min su ba sai dai ya yi shiru. Tambayoyin kuwa shine, Haisam, yanzu kuwa kana jin sona a cikin zuciyarka? Me yasa ba ka zuwa gidanmu zance? Idan ban ganka ba ko na ji muryarka ban iya bacci, kai fa? Baya amsa min da wata amsa da ta danganci soyayya a ciki. Ni kuma na gane Haisam ba so na yake ba ƙiri-ƙiri, amma idona ya rufe tun da ni ina son sa, zan iya zama da shi a haka. Haisam yana bautar ƙasa a FGGC Kazaure. Ina gida ni kuma ina zaune ina jiransa. Haka na zauna kullum ina jiran ya gama aikin bautar ƙasarsa da yake yi, ya zo a ɗaura mana aure. Kwatsam sai Haisam ya kammala, sai ya ce shi fa ya kammala, amma kuma ba yanzu za a yi bikinsa ba, tunda Yaya Habib shi ne babba ya kamata a yi bikin Yaya Habib, shi kuma daga baya sai a yi nashi tunda shi ne ƙarami. Aka yadda da buƙatar Haisam tunda lallaɓa shi ake yi, aka yi bikin Yaya Habib. Kawai sai muka ji Haisam ya koma FGGC Kazaure a matsayin cikakken malami, wai shi koyarwa yake so ya yi, shi ya sa ya nemi aiki a can. Na ce na yarda a yi bikin, zan iya bin sa Kazaure mu zauna. Haka dai Haisam ya yi ta mana hanya-hanya ya ƙi yarda a yi bikin. Da ya ga an takura masa ne, sai idan ya ga an takura masa a kan ya baro Kazaure ya dawo Kano ga kamfanin babansa nan, a nan zai yi aiki a yi bikinmu. Kuma shi ne ya ce shi ya amince idan na samu wani na aura, don shi sai nan da shekara 5 ma zai yi aure. Na ce na yadda zan jira shi, ni kuma zan shiga jami'a kafin nan ni ma na ƙara karatu sai mu yi auren kawai. Ran mahaifina ya ɓaci, mahaifiyata ta zazzage ni, sannan ta ce ba zan jira shi ba, sai ka ce ba ni da zuciya, wani irin so ne wannan? A lokacin akwai wani saurayi na mai suna Dalatu, ɗan jarida ne, yana so na sosai, yana so ya aure ni. Na ce ni ba na son shi, ba zan aure shi ba. Daidai lokacin ma an tura shi BBC London, ya ce idan an yi bikinmu sai ya tafi da ni can London na yi karatuna a can. Amma na ƙi amincewa. Babu irin nasihar da iyayena ba su yi min ba da lallashi na ƙi ji. Na ce ni dai sai Haisam, idan ba Haisam ba sai dai na fasa aure. Iyayen Haisam ma sun yi iya ƙoƙarinsu wajen tilastawa Haisam ya dawo ya zo a yi bikin nan namu, sai ya daina zuwa ma weekend ɗin gaba ɗaya, ya daina zuwa hutu. To kowa ya rasa yadda zai yi da mu, suka zuba mana ido kawai sai addu'a. Haisam yana bautar ƙasa a FGGC Kazaure. Ina gida ina jiransa ya gama sai ranar ɗaurin aure. A haka na shiga jami'a ta BUK da ke nan Kano. Ina karantar ɓangaren jarida ne wato Mass Comm. Ina karatuna ina jiran Haisam. Na sami samari kala-kala. Kyawawa ma waɗanda suka fi Haisam kyau nesa ba kusa ba. Akwai masu arziki da suka fi na Haisam. Masu so na fiye da Haisam, amma na ƙi su. Na ce ni dai ba zan taɓa yin aure ba idan ba Haisam ba. Har mahaifiyata take ce min za ki auri Haisam, in an takura masa ma ba za ki samu soyayyar da kike nema ba, don haka auren ma ba shi da amfani kenan. Na ce idan an yi auren zai so ni ai. Na sa ƙanwata Rauda ta binciko min wane irin buri ne Haisam ya ƙudura a FGGC Kazaure haka yake so ya cika kamar yadda kullum ake cewa. Rauda ta ce ai wata yarinya ce, 'yar ajinsu ce mai suna Hanna, ya ce ƙanwarsa ce, yana ji da ita saboda ita ya ƙi barin makarantar tasu ma. Rauda ta ci gaba da lura da abin da yake gudana tsakanin Haisam da Hanna tun kuna aji 4 wato SS1. Rauda ta zo da cikakken bayani game da binciken da na sa ta yi min, ta ce abu ya tabbata, Haisam son Hanna yake yi, duk makaranta an sani, zance ya fito fili. Ta bani labarin irin gwagwarmayar da aka yi tsakanin Haisam da malamai masu takura Hanna da ɗalibai masu takura mata. Yaya Habib ma ya faɗa mana yadda suka yi da Haisam, har Haisam ya ɗauko adda kamar zai daɓa masa a ciki. Yaya Habib ya ce Haisam sai addu'a, saboda kamar ya zauta a kan son wata yarinya, don haka ne ma ya ƙi dawowa gida. Raina ya ɓaci sosai da na ji an ce Haisam yana son wata.
Na lashe takobin ko wace ce wannan Hannan sai na ga ƙarshenta ko a ina take. Shi ne na bi direbanmu da zai ɗauko Rauda ranar hutu don in ga wace ce wannan Hannan kuma 'yar wace ce. Da me tafi ni da Haisam ya fi son ta da ni, in kuma ja mata kunne a kan ta rabu da mijina. Don a lokacin yadda nake ji zan iya hallaka duk wanda yake ƙoƙarin ya raba ni da Haisam. Na je makaranta na tarar ba kya nan, an ce su Haisam sun tafi da ke, sai muka bi ki garinku muka tarar ba kya nan sai mahaifinki. Na faɗi maganganu iri-iri a cikin ɓacin rai saboda mahaifinki ya raba ki da makarantar don ki rabu da Haisam. Haisam bai bar Kazaure ba sai da kika gama makaranta da sati 2 sannan ya dawo gida da kayan shi. Mahaifinsa na ganin cewa Haisam har ya cika buri da ƙudurin da ya dawo. Haisam ya yi murmushi ya ce, "Eh baba." Mahaifiyarsa ta ce, "Idan baka gama cikawa ba ka koma ka gama cikawa ka dawo, Ramla na nan tana jiran ka a yi bikinku." Ya sunkuyar da kai ya yi murmushi ya ce, "Eh na gama cika burin nawa, sai dai kuma ina neman alfarma a wajen ku guda ɗaya, don Allah ku taimaka min." Suka buƙaci Haisam da ya faɗi abin da yake so ya faɗa, insha Allahu idan ba ta fi ƙarfinsu ba za su yi masa. Sai ya zauna ya ba su labarin ki gaba ɗaya tas, tun daga ranar da aka kawo ki makaranta har halin da kike ciki a gidanku, ya kuma bayyana musu tsananin son da yake miki. Ya ce su taimake shi su ba shi izinin ya haɗa mu mu biyu ya aura, saboda ke ce rayuwarsu zai iya shiga wani hali idan suka ƙi amince masa. Bai rufe bakinsa ba mahaifinsa ya daka masa tsawa ya ce ba zai yi ba, kar ma ya sake yi musu wata magiya. Mahaifiyarsa ma ta ce in har ita ta ɗauki cikinsa wata 9 ta haife shi, ya sha nononta ya girma, to ba ta amince masa da ya auri Hanna ba. Kwana biyu Haisam ya ƙara ramewa, kullum karen shi yana tunani. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san yana cikin wani hali na tsananin damuwa. Ya daina ci, ya daina sha, balle ya yi hira da mutane. Mahaifinsa da ya ga haka sai ya kira shi ya ce ya je ya same ni ya yi min bayani akan yadda zai aure mu mu biyun, idan na amince to zai je ya sami matarsa da mahaifiyar matarsa wato mahaifiyar Haisam ya lallashe ta ta yarje masa. Haisam ya same ni a lambun gidanmu da yamma yake cewa in taimake shi in ceto rayuwar shi ya aure mu mu biyu ni da ke. Na ƙeƙashe ƙasa na ce ni dai ban yarda ba. Haisam ya durƙusa da gwiwoyinsa guda biyu a ƙasa yana roƙona in duba girman Allah da tsakanin iyayensa da iyayenmu tun suna ƙanana suke abota, in bar shi ya aure ki, ya yi min alƙawarin zai yi adalci a tsakaninmu, kawai don ya ciro Hanna daga cikin halin ƙuncin da take ciki ta dawo wajensa, don ya fi son ta ma a kaina. Mahaifansa sun ce in har na amince su ma sun yarda ya aure mu mu biyu. Na ce har abada ba zan taɓa amincewa ba. Hawaye ne yake zubowa daga idanuwan Haisam yana roƙona amma na ƙi. Ramla ta share hawaye ta ci gaba da cewa bayan an yi haka Haisam ya haƙura aka yi bikinmu. Ranar ɗaurin aure ma Haisam ko ranar ɗaurin aure ma haka aka yi ɗaurin auren Haisam kuka yake yi. Ko bidiyo kaset na bikinmu idan ka duba za a ga kawai hawaye ne a cikin idonsa. An yi biki an kai ni gidana kowa ya watse aka bar ni da Haisam. Babu abin da Haisam yake sai dai ya zauna a falo ya yi shiru yana tunani. Sai in yi magana sau 10 Haisam baya sanin abin da nake cewa, yana can yana tunani. Hira wannan ba ma yi da Haisam balle zancen wata soyayya. Tun ina alkunya ina sharewa a matsayina na sabuwar amarya bai kamata in dinga bin sa shi namiji bai bi ni ba. Ni da shi kawai a cikin gidanmu gaisuwa ce kawai take haɗa ni da shi, daga nan kuma babu wani abu. Ko abinci ma idan na kai mai baya ci sai dai ruwan shayi kawai yake sha. Tun yana leƙawa ofis wajen aikinsa kamfanin baban nasa yake aiki har ma ya daina zuwa kwata-kwata. Yayansa Habib ya yi faɗan har ya gaji ya ƙyale shi. Abokansa gaba ɗaya magana suke mai akan abin da yake damunsa ya kamata ya canja. Gaba ɗaya ma ya daina zuwa wajensu. Walwala baya son yi magana ko sun je wajensa ma haka baya kula su. Ni ma har wannan abin na Haisam ya fara damuna.
In yi wanka in caɓa ado, amma Haisam bai san ma na yi ba. In za mu yi na a zaune Haisam bai ɗago kai ya kalli fuskata ba, balle ya ga jan baki ko hodar da na shafa, balle ya ga fari da idon da nake yi masa ma ko kallon soyayyar da nake yi masa. In taƙaice miki, mun yi wata 4 cir da Haisam. Ko hannuna bai taɓa riƙewa ba balle ya shiga ɗakina. Abu da abin ya ishe ni na yi yaji na tafi gidansu. Na je na sami mahaifiyarsa na shaida mata halin da muke ciki da Haisam. Ina kuka kamar zan mutu. Ta lallashe ni ta ce in daina kuka. Muka tafi can gidan ni da ita muka samu Haisam a zaune a falon shi, kan kujerar da ya saba zama ya yi tagumi. Yana tunani kamar yadda ya saba. Hajiyarsa ta yi masa faɗa sosai. Ta shaida masa gwanda ya gyara ya saki jikinsa ya dawo walwalarsa da zamansa. Domin zama da ni daren kuma har abada ba za ta yarje masa ya je ya auro wata Hanna ba. Bayan nan ne Haisam ya ga yar da yake shiga ɗakina da daddare. Amma kuma shiga ɗakin nawa da yake wani takaici ne yake taruwa a cikin zuciyata, saboda ko kiran sunana zai da Hanna yake kirana. Na yi faɗan na yi fushin sai dai ya bani haƙuri ya ce mantawa ya yi gobe ma haka. Jikina ya fara sanyi na fara sarewa na fitar da rai akan samun soyayyar Haisam. Ya yi nisa sosai a fagen son Hanna, kullum sai sake dulmiya yake yi a tunanin Hanna. Baya cin abincin kirki ba a hira da shi, sai dai ga shi nan ne kawai. Yana Kano amma zuciyarsa gaba ɗaya tana babban mutum wato garinku. Wasu lokutan da yamma yakan shiga lambu yana busa da wani ƙarfe dogo kamar na azurfa da na yi bincike aka ce ai abin busar ki ne. Akwai wasu tsakiyoyi ma a akwatinsa su ma wasu lokutan yakan ɗauko su ya baza su a kan gado ya yi ta kallo kamar hoto. Tun kuna JSS1 da Rauda ƙanwata da Nusaiba, Haisam na tsakiyar ku. Haka yake ɗauko hotunan ku ya ta bajewa yana kallo. A cikin haka ne dai soyayya ta fara zautar da Haisam, ni kuma ina gefe ina son maso wani. Ni da dutse ma duk ɗaya nake a cikin gidan Haisam. A haka muka shekara ni da Haisam, sai mu yi wata 3 sannan nake samu ya shiga ɗakina. To ko ya shigo ma ba faranta min zai yi ba. Daga ƙarshe sunan Hanna ma zai dinga kirana da shi. Na yi faɗan har na gaji, haka dai na zauna kawai na zuba sarautar Allah ido. Idan na gaji na yi yaji ma a gidan, baya ko tanka min, sai dai na gaji don kaina idan na yi yaji na dawo gidan. Da kaina nake zuwa kuma in dawo. Ban samu kulawar Haisam ba, babu soyayyarsa. Ban rasa komai a cikin gidan ba, ga kuɗi, ga abinci, ga suturu kala-kala, kayan alatu, ga galla-gallan motoci sai wacce nake so zan shiga. Mahaifiyar Haisam ce take yi min sutura, ba a yin wata guda take aiko min da ɗinkunan kaya kala-kala. Duk irin gatan da surukaina suke nuna min da kuma gatan da mahaifana suke nuna min ni duk ba jin daɗin rayuwata nake ba, tunda na rasa soyayyar mijina. Kowa ya rasa kan Haisam an rasa yadda za a kamo bakin zaren bari a warware mana matsalarmu. Wani lokacin mahaifiyata takan kira ni ta shawarta min, ta gaya min ko zan haƙura da auren ne in zo in auri mai so na shi ma ya je ya auri wacce yake so. Na ce ni ko zan mutu gara in ci gaba da zama da Haisam a haka saboda tsananin son da nake yi masa. Haka na ci gaba da zama da Haisam. Kullum a cikin tunani yake. Gaba ɗaya har zuciyarsa ta samu matsala ya kwanta ciwo. Likitoci suka ce lallai Haisam yana cikin matsananciyar damuwa da tunani da ƙunci, dole a dinga kwantar masa da hankali don har zuciyarsa ta kamu da ciwo saboda damuwa. Kuma ba su da maganin wannan matsalar ta Haisam saboda a duniyar nan ba wani maganinsa ban da ke. Tsananin son ki ne yake damun shi. Don haka ciwon Haisam ya ci gaba da yaɗuwa kusan kullum a asibiti Haisam yake yawo daga gida sai asibiti baya kwana 2 a cikin gida. Haisam gaba ɗaya ya rame ya zama wani abin tausayi. Wani abin mamakin ma a ƙarƙashin filonsa na asibiti abin busarki ne da tsakiyoyinki yake yawo da su ko da yaushe.
Likitoci sun yi sun yi da Haisam ya rage damuwa saboda yanayin lafiyar zuciyarsa abu ya faskara. Akwai lokacin da Haisam ya yi wata 2 a kwance a Premier Clinic, jikin babu sauƙi, sai da aka mayar da shi Aminu Kano Teaching Hospital. Amma ina in yanzu ka ga Haisam za ka ɗauka kafin ka fita bakin ƙofar ɗakin ma za a aiko maka da saƙon mutuwar shi saboda yadda yake jin jiki. Gaba ɗaya numfashinsa ma da ƙyar yake fitar da su, tsabar abin tausayi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin. Da fatan za ku yi mana afuwa sakamakon rashin tsayin labarinmu na yau. Sai gobe insha Allahu, bisalam.